Yau ne ƙasan Iran ta siyo makamai air defense system wanda ana kiran shi HQ-19, makami mai kakkaɓo duk wani makami da ke sama, da kuma JQ-10, FH-10 jet, wani jirgi ne kuma zan sa muku hoton shi wanda suka siyo shi daga ƙasan China. Na gaya muku bayan shekaran jiya ko jiya, na baku labarin cewa ministan tsaro na ƙasan Iran ya kai ziyara ƙasan China, inda ya gana da ministan tsaro da kuma shugaban ƙasa, suna neman ƙasan China su saida musu makamai. Sun siya J-10 na wannan jirgi na sama J-10, sun siye shi JH-10, sun siye shi guda 44. Jirgin yaƙi ne ana kiran shi JH-10, sun siye shi guda 44. Sannan kuma sun siya air defense system. Shi air defense system, kamar yadda muku bayani, shi wani makami ne wanda ake dasa shi a ƙasa. Shi kuma ana dasa shi a ƙasa, yana amfani wurin gano duk wani abun da ke sama, ko ya ɓuya ko wanda ya ɓuya. Kun san akwai wani jirgi a America wanda suka yi amfani da shi suka kai hari wa ƙasan Iran a cibiyar makamashin nukiliyan su, wato Natanz da Fordo da Isfahan. Sun yi amfani da wani jirgi ana kiran shi B2, wato jirgi ne wanda yake ɓacewa a sama, wato yana wahala ka gan shi saboda yana tafiya kamar tsuntsu, tsuntsu wanda yake tafiya yana kama kaman mujiya haka yake a sama. To wannan jirgin, shi wannan air defense system ɗin, makamashin kariya, yana iya gano wannan jirgin kuma ya kaɓo ta daga sama. Idan kun iya tuna, America ta yi amfani da shi, sai maza maza ƙasan Iran ta je ta siya makamin da zai gano inda take kuma zai yi ƙoƙarin rusa ta daga sama. To sun siya wannan, shi wannan makamin shi ma ina ga sun siye shi da yawa. Sun zo saboda na gaya muku a pejin ƙasan Iran na gani a yau sun ce faɗa bai ƙare ba, da yiwuwan cewa a ci gaba da faɗan nan wani sati, saboda ƙasan Israel ta fara siyo makamai ko ƙasan America ta fara taimakonta da makamai. Sannan kun san cewa dalilin tsagaita wuta tsakanin ƙasan Iran da America, ba ƙasan Iran ba ne ta nema, ƙasan Iran da Israel, ba ƙasan Iran ba ne ta nema, ƙasan Israel ne ta nema wurin America cewa da Allah su musu tayin tsagaita wuta. Da suka musu tayi kuma aka roƙi ƙasan Iran, Iran ta yadda aka tsagaita wuta. Amma Iran ita daman shirye take, tana da makamanta kuma a ci gaba da wannan yaƙi, kuma ta san cewa ita ta yi nasara. So bayan an tsagaita wuta, dalilin an gano cewa dalilin da yasa suka tsagaita wuta, na farko an ci nasara a kansu, na biyu makamansu ya fara ƙarewa, na biyu tattalin arzikinsu ya fara yin ƙasa. So sai maza maza suka je gun ƙawarsu America ta taimake su da makamai da kuɗi. To ana tunanin cewa sun samu isasshun makamai, za su ci gaba da wannan faɗan. Ana tunanin mai yiwuwa wani sati a fara faɗan kuma, kamar yadda pejin ƙasan Iran suka faɗin cewa akwai yiwuwan ci gaba da faɗan wani sati mai zuwa. Kun san cewa an yi kwana 12 ne ana faɗa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Israel. An yi kwana 12, an fara 13 ga watan nan aka fara. An yi kwana 14, 12 ana wannan, ana gwabza wannan, that is an yi kwana, an gama yaƙin 25 ga wannan wata aka gama. An fara 13 ga wannan wata aka fara. So an yi nasara, ƙasan Iran ta yi nasara akan ƙasan Yahudu. Ƙasan Yahudu kuma suna tunanin cewa makamansu ne ya fara ƙarewa, sun je sun yi oda nashi daga ƙasan America. So su ma ƙasan bisani ƙasan Iran sun je sun gana da ƙawarsu ƙasan China, sun siya makamin JH-10, wanda wani jirgi ne na yaƙi, yana nan daidai yake kamar F-35 na America, yana kama da F-35. Zan sa muku hoton shi idan YouTube sun yadda, zan sa muku hoton su. So sun mallaki kuma air defense system wanda yake iya harbo duk wani makami da ke sama. Kun san America sun yi amfani da B-52, B2, sun yi amfani da wannan makamin ne suka kai musu hari. So sun yi ƙoƙari su ma yanzu ƙasan Iran su mallaki wani makamin, duk wani harin da za a kawo musu su kakkaɓe kowane jirgi.
So wannan shine cikakken bayani. Insha Allahu, ko da mu dai zaman lafiya muke nema, kuma su Yahudawa ba a zaman lafiya da su. Wannan shugaban Hitler ya yi magana, ya ce idan ka bar guda biyu a duniya, to sai sun tada duniya. Mutane ne wanda ba sa son zaman lafiya, haka suke. Shi yasa ya kashe miliyan 2 ma. Bayan ya kashe miliyan 2, ya ce ya bar sauran saboda duniya su san cewa wayannan mutanen ba masu son zaman lafiya ne, duniya su gane cewa dalilin da yasa ya kashe sauran saboda mutane ne masu tashin hankali. Duk inda suke suna neman ya za a yi a tada hankali. Su aikin su kenan a ko'ina, ba sa son zaman lafiya. Kun ga abin da ya faru jiya da shekaran jiya, bayan an tsagaita wuta 25 ga watan nan, sun kai hari wa Palestine, sun kai hari birnin Gaza, sun kashe mutane da yawa, sun kai kuma hari a kudancin Lebanon, sun kashe mutane da yawa. So mutane ne wanda ba sa son zaman lafiya. Su zaman lafiya a gunsu kamar rauni ne. Su kullum suna so su ga cewa suna cikin faɗa, amma sun haɗu da daidai da su Iran. Iran ta yi nasara a kansu. Kar ku manta ba ku yi subscribe na YouTube channel ɗina ba in kuna neman cikakken labarai makamancin haka. Allah sa mu dace.